Yau ɗin nan take, yau Litinin, kamar yadda ka faɗa, na sani kai ba yabbata kake da ita ba, a cikin aljihunka kake riko guzurinka. To yanzu wani labari ne, Kamalu, kake da shi wanda ya shura a duniyan nan, ko a gida ko a waje?
Baba, yau kusan tattaunawa tamu daga ƙasar waje za mu fara. Idan lokaci ya bamu maliko gida mu.
Venezuela kenan ko?
Can Venezuela za mu wuce. Wato Baba Bash, ka san da muke bitar abubuwan da suka faru a shekarar da ta gabata. Ranar da muka yi bita akan hare-hare da aka kai, mun ɗan taɓo abinda ko kuma gargaɗin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wa shugaban Venezuela, kama daga har-haren da aka kai wa jiragen man fetur har su biyu. Sannan idan zan iya tunawa, a cikin hasashen da ka yi da na tambaye ka, na ce maka, Babash, yaya kake ganin turka-turkar da za ta ci gaba da kasancewa a ƙasar Venezuela a shekara ta 2026? Amsar da ka bayar shine za a ci gaba da ganin irin wannan abin.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, kawai sai muka ji wani abu ma kuma da muka yi magana. Ka san na ga ranar shirinmu na ƙarshen shekarar da ta gabata, ranar ƙarshe, ranar 31 ga watan Alhamis, nake ce maka wato ita Amurka ta zama kamar 'yar sandan duniya. Sai ka ce Amurka ai ta zama 'yar sandan duniya.
Kwarai da gaske.
Baba shi, ranar Asabar kawai sai al'umma suka ji cewa shugaban ƙasar Amurka ya tura dakarunsa
Kwarai da gaske. sun mamaye Venezuela.
Sun kai har-harama Birnin babban birnin ƙasar Venezuela.
Daban-daban. Gaske.
Sannan aka zo aka ɗauki shugaban ƙasar. Wasu jaridu ma, kamar yadda su kafafen su Aljazira, cewa suka yi an yi garkuwa, saboda kalmar da suka yi amfani da ita ke.
Kwarai da
An yi garkuwa da shugaban ƙasar Venezuela.
Nicolas Maduro.
Da shi da matarsa.
Kwarai da gaske.
Aka ɗauke su a cikin jirgin sama.
Kamar tsuntsaye.
Aka tafi da su New York.
Eh, ƙwarai, jihar New York ta
Aka ce kuma za a je a gurfanar da su a gaban shari'a. Maganganun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya yi daga baya shine za su ci gaba da kula da abin da ya shafi ɓangare na man fetur na ƙasar Venezuela.
Kwarai da gaske.
Ka san in za ka iya tunawa, wannan maganar ma ka yi. Ka ce rigima ce ta tattalin arziki.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan man fetur din ita Amurka take sanya wa.
Kwarai, haka na faɗa.
A kalamansa kawai sai ya zo ya ce za ma su ci gaba da kula da abin da ya shafi ɓangaren man fetur.
Kamar ya gaya mu. Gaskiya ne.
Babash, wannan abubuwan me yake nunawa?
To.
Watakila barin haɗa maka da wannan. A jawabin da shugaban ƙasar ya yi a jiya, kasan akwai ƙasashe da suka fito suka yi Allah wadai da abin da aka yi na kama shi Nicolas Maduro.
Colombia.
Ƙasashe kamar Brazil, Chile, Colombia, Mexico, Uruguay, Spain da ita kanta Iran.
Har da Iran.
Ya fito ya yi wasu barazana guda biyu zuwa guda uku a tattaunawa da aka yi.
Shiwa?
Shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bugi ƙirji. Ya ce shi ma shugaban ƙasar Colombia akwai yiwuwar cewa abin da ya faru da Nicolas Maduro Shi ma zai same shi.
Ya shiga zai same shi.
Kalmar ke faɗa kenan. Ya ce haka ita ma ƙasar Cuba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ita ma ya yi mata wannan Barazana.
barazana. Kwarai da gaske.
Sannan ya ce wa Iran idan har aka ci gaba da kashe masu gudanar da zanga-zanga, to su ma fa su ma fa su shiga taitayin su.
su shiga
Irin kalaman da Trump ya faɗa ke. Baba, idan muka ɗan yi wani irin walanke ruwa a irin a wannan shirin, ka san duk shugaban da zai zama shugaban ƙasa a Najeriya, misali idan muka ɗauko shugabanci na Najeriya, akwai wancan makaranta za a ce, ko cibiya za a ce, ko ɗakin taro na Chatham House.
Cibiya ce.
Cibiya.
Ta bincike ce.
Ta bincike.
Kwarai da gaske.
Saboda institute Ta Birtaniya.
Ta Birtaniya. Kwarai da gaske.
Yawancin shugabanninmu suna zuwa su je su faɗi wasu daga cikin abubuwan da za a yi, duk da cewa al'ummar ƙasa ba sa sani.
Kwarai da gaske.
Ita ma Amurka akwai wani irin taro da aka yi makamancin wannan, shugabanni su fito su dinga faɗin irin abubuwan da za su yi watakila a duniya kafin a zaɓe su, saboda yadda Trump ya samu goyon baya fiye da yadda ake tsammani akan Kamala Harris.
Eh, ƙwarai da gaske.
Watakila mu ɗauko tambayar daga nan. Akwai dama Irin wannan zaman da ake yi, su ce idan muka samu dama za mu yi kaza, za mu gurɓata tattalin arzikin ƙasa kaza, za mu ƙwace mulki a guri kaza, za mu yi kaza, ko kuma babu su irin wannan?
Eh, to gaskiya su idan ka duba, kafin mu kawo kan wannan batu, magana tana da tsayin gaske, saboda ni abin da ya faru da shi Nicolas Maduro abu ne wanda ban yi mamaki ba. Kamar yadda ka faɗa, na yi hasashe, kuma hasashe na ya kai wato 100% accuracy, ya kai 100%. Na ce dama akan maganar batun tattalin arzikin ƙasa ne, kuma batun mai ne. Ga Trump ya tabbatar kamar da shi muka rufe ƙofa, kuma ba wani abu ne kawo bibiya da nazarin manufofin Amurka da ne a duniya shekara da shekaru. Duk wani motsi da Washington ta yi, Kamala, zan iya fassara maka shi, saboda na bi ta kan duk wasu kasidu da ka sani wanda top American scholars, masana a cibiyoyin bincike na Amurka, irin su Brookings, irin su Heritage, irin su American Enterprise, irin su Woodrow Wilson Foundation, irin su Rand Corporation na California, irin su Carnegie Endowment for International Peace. Duk na kalli waɗannan abubuwan. Akwai wani masani, Professor Larry Burns, wanda shi masani ne wanda ya kware kuma yana aiki a Council on Western Hemispheric Affairs, wato abubuwan da suka shafi irin su Venezuela, irin su Colombia, irin su Cuba, irin su Haiti, irin su Panama, irin su Grenada, irin su Dominican Republic, irin su Ecuador, da duk wannan Andean nations da kuma yan Latin America da South America din gabaki ɗaya. Burns yake cewa akwai wata guguwa wadda za ta taso nan gaba. Ya ce kuma za ta taso a lokacin da aka waye gari duniya ta kasance a hannu ɗaya. Abin da yake nufi, lokacin da tsarin bipolar international system ya ƙare, wanda ake gwagwagwa da gaba tsakanin manyan ƙasashe guda biyu. Ya ba da misali da reference da Soviet Union. Ya ce kuma za a waye gari sandan ikon da Amurka take riƙe da shi, akwai ƙasashen da ba za su sha ba wajen dukan da za ta yi musu. Ya ce to gabaki ɗaya za a waye gari yankin Latin America zai shiga cikin waje. Ya ce duk waɗannan ƙasashe su wanda ka zana, su Peru, su Uruguay, su Paraguay, su Dominican Republic, su Haiti ɗin, su Panama, su Argentina, su Brazil da sauran ƙasashe da yawa, za su kasance sun koma tsarin wanda ya fi tsarin mulkin mallaka irin wanda Birtaniya ta yi wa duniya, da irin wanda Faransa ta yi, da irin wanda Portuguese suka yi a duniya, wanda ya fi kowanne muni.
Ya yi hasashen haka.
Ya hasashen haka Larry Burns. Ya ce kuma duk ƙasar da take yankin Latin America, idan ba ta biyayya ga Washington ba, shugabanninta ba za su taɓa zama lafiya ba. Ya ce kuma babu wani motsi da za su yi matuƙar ya saba da bukatun tattalin arzikin ƙasa na Amurka wanda za su kwanta bacci idan su biyo a rufe. Larry Burns ya ƙara da cewa ai Amurka da shugabanninta sun ɗora akan zaluntar ƙasashe ƙanana, wanda shi Burns ɗin ya kira weaker nations. Ya ce ƙasashe masu rauni. Ya ce in kana da rauni kuma kana da arziki, baka da ƙarfi, to abin da za ka yi ka zauna lafiya kawai, in ji Larry Burns, shine ka ba Amurka sau da kafa, sai ka kai labari. Ya ce kuma ba su da 'yancin kansu, in kuma sun yi ƙoƙarin nuna wa cewa ƙarfinsu ya kawo, to Amerika za ta yi amfani da ƙarfi ta gwadawa duniya ba su isa ba. Kuma ya bada misali, kaga idan ka duba abin da ya faru akan Nicolas Maduro, kamar yadda na ce maka ban yi mamaki ba, na san ta tabarza ce akan maganar dukiyar ita ƙasar Venezuela.
Amma zargin shi ake wai da safaran.
Duk wannan ba ita bace, propaganda ce. Ai wannan wasu abubuwa ne a diplomasiya da Amerika take amfani da su, abin da ake kira shenanigans, wato waɗansu hanyoyi ne na ƙullalliya wanda kawai don a shafa maka kashin kaji. A to Kamala, a cikin gidanka ya faru kai ma. Na ce a cikin gidanka, a cikin ƙasar mu, Amerika bata zargi al'ummar mu musulmi na ƙasa da cewa ana wa Kiristoci kisan gilla. Gaskiya ne? Ai ba gaskiya ba ne. Amerika ta fi kowa sanin cewa kirkira ta. Yan social media masu raka ta, waɗanda ba sa ƙaunar ƙasar Najeriya da ta zo na lafiya, suka bi suka dinga assasa ƙaryar da babu ita, ƙaryar da ƙarya ƙarya ce ma, wanda ba gaskiya ba ne ba, ba don kuma kawai blackmailing ɗin ma ake so a yi. To kaga idan ka duba za ka ga shi ma hakan ne, saboda yana da dukiya. Kuma ni kullum abin da yake faruwa a irin wannan, duk wani shugaba Ina so in tuna masu sauraro, na sha faɗa, na ce duk inda kaga Amurka na faɗa da ƙasa da shugabanni, to tsare gaskiya da mutunta bukatun 'yan ƙasar su suka yi. Nicolas Maduro.
Amma an ga 'yan ƙasar Venezuela na wanda suke zaune a Amurka sun fito suna munna, suna nuna jin daɗin su da akan abin da ya faru.
A to ai idan ka duba, ai su ma abin nan ne da ake cewa bari in gemun dan uwanka ya kama wuta, bari ka shafa wa naka ruwa. Ai yanzu shi gwamnatin Trump yaƙi take da immigrants, yaƙi take da baƙi 'yan ƙasashen waje. Wala Allah suna yi ne domin gudun kada Trump, in sun fito suna murna. Ƙaramin aikin Trump ne ya fito ya amfani da sledgehammer ɗinsa ya maganin su da suke 'yan Venezuela.
Misali idan suka fito suka nuna rashin
Idan suka fito suka nuna, eh, ƙwarai da gaske. Saboda
shi yasa su ma sai suka yi abin kamar siyasa.
Su ma sai suka yi abin
fito suna nuna farin cikin su da abin da ya faru.
Ba don komai ba ne ba, don kawai su zauna lafiya. Saboda idan ka dubi yaƙin da Trump yake da baki a Amurka, abu ne wanda zai ba duk wani bako mazaunin Amurka tsoro komai shekaran da ya Amurka. Don haka idan Venezuelans Americans, Amerika 'yan ƙasar bai asalin ƙasar Venezuela, in suka fito kan titi suka ce abin da Trump ya yi ya saba da ka'idar dokar duniya, inda kuma baya da wani hurumi a kowane irin conventions aka yi signing, kowane treaty a international law, to wani abu ne wanda su ma ba su da tabbas ɗin zaman su a cikin Amurka, za su iya fuskantar kuskunda daga ɓangaren Trump. Saboda haka idan na kalli abun, kaga magana ce ta dukiya. Menene laifin Nicolas Maduro? Ai ƙoƙarin da ya ce ya duba, ya tsaya ya duba matsayin Venezuela a matsayinta na sovereign nation, ƙasa wata ƙasa mai 'yancin kanta, to dole tana da 'yanci akan dukiyarta. Ya ce babu wata ƙasa a duniya da take da wani halacci ta fuskar diflomasiya wadda za ta yi amfani da ƙarfinta a matsayinta na super power ta ce ga abin da Venezuela za ta yi. Daga lokacin da na ji Maduro ya yi wannan furici, na san kwanakin sa kan kujerar mulki a lissafa suke.
Amma kafin ranar da za a je a kai wannan hari tare da kama shi a ranar Juma'a, duk wanda yake bibiyar kafafen yada labarai, Maduro ya fito ya bada haƙuri, ya fara yin wasu maganganu kamar lallami ga ita kanta ƙasar Amurka. Amma duk da haka, saboda wancan abin, kasan a ranar mun yi magana kausan kalma da shi shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump, ya gaya wa shi Maduro akan cewa ya gaggauta ajiye mukaminsa. Ka san mun yi wannan magana a ranar da suka wannan tattaunawa. Ya gaggauta ajiye mukaminsa na shugaban ƙasar Venezuela.
Eh, to ai wannan wani abu ne wanda yake ai kaga da ya koro ya kai gangare yana ba da haƙuri. Ai dama shi lagonsa ake nema, kuma lagon nasa an kama shi. Kuma wannan ƙoƙari da ya ne ya tabbatar da kamfanonin man ƙasar Venezuela sun tabbata a hannun 'yan ƙasa. To ni na san abin da za a sa kafar wando ɗaya ne da Amurka. Saboda ita Amurka yadda take so, ai kamar yadda Larry Burns ɗin ya faɗa, ya ce wannan yanki na Latin America gabaki ɗayan zawiyar South America ɗin nan da sauran wasu ɓangarori na wannan Western Hemisphere ɗin, abin da Larry Burns yake faɗa, ya ce kullum America take gani har gobe ba su fita daga kangi na mulkin mallaka ba. Kuma duk wata ƙasa da take cikin Latin America, shugabannin America waɗanda suka shuɗe sun san matsayin da suka ɗauke su tamkar backyard ne na Amurka. Kuma in ka tsaya ka duba, za ka ga abin da shi Donald Trump ɗin yi tarihi ne maimaita kansa.
An taɓa yin haka.
An taɓa yin haka. Idan ka duba za ka ga cewa lokaci na farko, lokacin da Reagan yana gwamnati, a yayo Grenada wanda aka kai musu hari, aka kai musu mamaya. Bayan Reagan ya yi, lokacin da Bush ya gaje shi, ya yi wa Panama. A Panama ɗin nan, abin da aka yi wa Maduro sai da aka fara yi wa Noriega. Noriega ɗin nan ma ya daɗe shekara da shekaru, kusan kamar ana ganin shi abin nan ne da ake cewa ɗan baranda na CIA, abin da ake kira stooge na CIA. Ba abin da bai wa Amurka ba a wannan yanki na Latin America ɗin gaba ɗaya. Amma da ya zo suka saba da Amurka, da yake ba su da abokin gaba na dindindin, ba su da abokin ɗasawa na dindindin, interest ɗinsu shine kawai yake tabbata a kodayaushe. Shi ma haka aka kama shi kamar yadda ake kamun kazar koko.
Amma ba
aka kai shi Amurka, aka sa shi a American prison.
Wani lokaci sai ka dinga ganin kaman duk zafin kai irin na Trump, kaman bai kai Bush ba, tsohon shugaban ƙasar Amurka.
Ina?
Bush na biyu.
San akwai lokacin da tsohon shugaban ƙasar Venezuela Hugo Chavez ya taɓa zuwa taro na Majalisar Ɗinkin Duniya. A wannan taron ya caccaki Amurka.
Kwarai da gaske.
Ya caccaki Amurka, ya caccaki shugaban ƙasar Amurka, ya kira shi da sunan shedan, ya kira shi da wasu sunaye, kuma ya taso ya dawo Venezuela. Kuma dai Hugo Chavez har ya gama, ya sauka, ya rasu, ba wani abu da ya faru da shi.
To ai kaga idan ka duba, wato tsarin da zaka duba duk shugabanni, idan ka duba shi Donald Trump, inda ya bambanta a duk shugabannin da aka yi a Amurka, idan ka ɗauko chronology na tsarin jerin shugabannin Amurka tun daga George Washington, wanda ya mulki Amerika, na farkon shugaba wanda ya wa'adi biyu a fadar White House a shekara ta 1789, haka gangaro hakan Donald Trump, ba a taɓa samun shugaban da ya mulki Amurka da iron fist wanda ya canja demokradiyyar Amurka. Ai Bush bai abin da na sani da an yaƙin Gulf wanda aka kori Saddam Hussein daga gwamnati, aka kai wa Iraki hari, aka haɗa ƙasashe 38.
Bush babba kenan.
Eh, Bush babba.
Bush ƙarami shi ma ya zo ya yi nasa.
Eh, shi ma abin da ya kaga abin, duk abin da Bush ƙarami ne yi yanzu, iskilin da suka yi bai kai iskilin da Trump yake wa duniya a yanzu ba, saboda Trump ya faɗo cikin wani yanayi da yake ganin Amurka ita ƙasar ce wadda take amfani da ikonta da wannan sandan mulkin take nuni ga inda take so ta tabbatar da bukatarta. Kaga banda wannan abin da ya faru, idan ka riga ka duba, Trump ya yi atrocities da yawa, abubuwa da yawa, ya ɗauki waɗansu matakai. Kai shine ma shugaban da irin masana marubuta irin su George Cope Amos suka bayyana da cewa idan kana jin dama lissafi a demokradiyya, to Donald Trump ne.
To amma ba shi abin da zai dinga ɗaurewa mutane kai, ƙasashe irin su China, ƙasashe irin su Rasha, wanda ake ganin su ma ana kiransu da masu ƙarfi a duniya.
Ko shakka babu.
Irin duk wannan abin da ya faru, ko irin nuna yatsa mai zafi ba a ji waɗannan ƙasashe.
Sai dai sun yi Allah wadi ko a yi cewa ba su ji daɗi ba.
Ba su ji daɗi.
Kwarai da gaske. To ai ka san in ka duba siyasar, wato idan ka duba irin tsarin yadda su China suke tafiyar da gwamnati, ai dabarar yaƙi suke, wanda kullum su yanzu idan ka duba China, ƙoƙari suke suna gina ƙasarsu akan doron gudun ya da kanan wani, saboda suna da ambition. Mackinder ya taɓa rubutu, wani masani ne akan China, wanda yake cewa tun daga lokacin da aka samu tafiyar ruwa da tsarin Confucian Imperial System na China, na tsari da aka yi na sarakunan yanka kafin wannan abun ya bayyana, har aka yi kan lokacin da aka yi juyin juya hali irin na al'ada wanda su Mao Zedong suka tsara a 1949, yake cewa China yau a ƙarƙashin inuwa ɗaya take, ce single party, Communist Party. Duk da dai kamar yadda Mackinder yake faɗa, mutane ne masu buri, sannan kuma ba su cika yin kutse da zai karkatar da tunaninsu ba wajen cimma buƙatar su tattalin arzikin ƙasa. Ya ce ya sani, in ji Mackinder, sun yi imani da cewa girma da ɗaukaka na manyan ƙasashe ba ya tabbata idan baka da kuɗi. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da Mackinder ya hasashe ce ko da zamani zai bayyana, za a samu manyan ƙasashe super powers waɗanda za su dinga gogayya da juna, waɗansu su yi amfani da aggression, iskili, don su tabbatar da ikonsu. Ya ce kuma musamman Amurka, wadda take amfani da abin da Mackinder ya kira gunboat diplomacy, wato tsarin diflomasiya da ta ɗora akan izgili da cin zarafin ƙasa. To kaga idan aka riga aka duba su China, duk irin ɗauke kan nan da suke da abin da Rasha suke, sun riga sun sani cewa duk wani ƙarfi a duniya da ake takama da shi, sai kana da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa. Su yanzu 'yan China, idan aka duba history ɗinsu, idan aka duba yadda suka yi juyin juyin halinsu, idan aka duba ambition ɗinsu, kamar yadda marubucin yake faɗa, yau tafiyar da suke tafiya ce ta ɓoye, kuma tsarin sirrin yadda suke tafiyar da mulki irin na kwaminisanci shi ya kawo ba a jin amansu a irin duk inda ake so a ji muryoyin ƙasashe, kamar irin yadda Amerika take sakewa. Abin da suke kallo a nan shine sai an wayi gari sun ga sun karɓi kambun tattalin arzikin ƙasa daga hannun Amurka. Kuma ba wani abu ne ya sa Trump ɗin ya haukaci tsakanin ƙarya da gaskiya, inda duk ya baza komarsa ga duk wata ƙasa mai arziki, in dai tana da mai, in dai suna da buƙata. Abinda Trump yi, ai ya yi reviving ɗin, ya farfado da abin da irin su Ford suka yi.
Wato idan ka dubi jerin siyasar Amurka, izgilin da ake yi wa shugabannin Amerika waɗanda suke ƙarƙashin jam'iyyar Republican ya rufe abin da yake tabbata kenan. Ai kan gani lokacin su Richard Nixon, an ga rigimar da ta taso lokacin Ford, an yi rigimar nan da Najeriya. Abin da Maduro ya ce zai yi, abin da Janar Murtala Muhammad ya kenan. Shi ma da yayin ai an yi takun sakar da ya tafi da gwamnatinsa. Musaddiq a Iran a shekara ta 1953, shi ma an yi irin wannan takaddamar da shi. Amfani aka yi da ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA ta raba kan sojojin Iran a wannan lokaci. CIA ta itopulan ɗin gwamnatin Muhammad Musaddiq.
Wai Baba Bashi, da 'yan jarida suka tambayi shugaban ƙasar, da suka tambayi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a wannan Air Force One ɗin nan, da suka mai tambaya akan abin da ya faru a Venezuela ɗin, sai yake ce musu Venezuela da Colombia were very sick, kamar yadda ya ce musu. Ya ce, "And that of government in Bogota was run Bogota was run by a sick man who like making cocaine and selling it to United States."
Bogota. Eh, to ai
Akwai kalmar ƙarshe da ya faɗa shine sai a jaridar da ta rawaito wannan sai take cewa wannan maganar da Trump din yake faɗa yana magana ne akan shugaban ƙasar Colombia, tunda shi Maduro ya riga ya shiga hannu, yana referring to Petro ne na ƙasar Colombia. Sai suka tambaye shi, sai suka ce mishi, kana nufin cewa irin abin da ya faru a Venezuela zai faru a Colombia? Kalmar da ya faɗa sai ya ce, "Sounds good to me."
Abu ne da ya man daɗi.
Ya faɗa.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai
Ai kamar mutum ya maka tambaya ne ka ce, eh, kana nufin cewa abin da ya faru a Venezuela shi zai faru a Colombia? Sai ka ce tabbas. Idan ka kalli tsarin yadda magana ta fito.
A body language ɗin kenan.
Eh.
Kwarai da gaske.
To ma'ana ita Amurka yanzu a duniya za ta yi duk abin da ta ga dama kowace ƙasa a duniya.
Kwarai da gaske. Haka ne, ai na faɗa. Kwarai da gaske, musamman ba kowace ƙasa a duniya ba, da ƙasashen da Amurka ta rena musu ajawali, ba kowace ƙasa a duniya ba. Lokacin da Rasha a Putin ɗin maganar da muke yake amfani da jiragen yaƙi a kan Ukraine, bai taɓa barazanar zai kakaba wa Rashan kanta takunkumin kare tattalin arzikin ƙasa ba.
Baba shi mu leƙa sashen mu na karɓan talla, idan muka dawo sai mu ɗora. Masu barkanmu da dawowa.
Barka dai kamar na tsaya a gurin da nake cewa ba duka ƙasa ba, sai wanda suka rena ajali ko ajawali kuma sun fi tabara da nuna tabarancinsu akan ƙasashe waɗanda suna da arziki kuma suna da ƙarfi, wai masu rauni. Saboda ai kaga ya taɓa yi wa Rasha irin wannan barazana, amma ya san ba da gaske ke ba. Putin kuma ya san bai isa ba. Kaga galibi to kaga da irin su China da irin su Rasha da irin su Koriya ta Arewa, ai sun fi gaban barazanar Donald Trump. Ba ma wanda ya rena Donald Trump da Amurka irin Kim Jong Un. Ka san idan ya gyara wannan gashin nasa, askin nan da yake mai cinku daga gaban goshinsa da rigar nan mai kwala, akwai sawa da yake mata, na gan shi ne ma tsoro nake ji.
Daga wannan lokaci ga shugaban ƙasar na Venezuela, Wato an ɗauke shi zuwa kotu domin a tuhume shi da tuhuman da aka wannan gashi na an saka shi a jirgin helicopter.
Venezuela.
Akwai reporter ɗin ko kuma mai kawo wa ita kafar ta wani Alan Fisher.
Ai na ga breaking news Eh, Alan Fisher.
Ya ɗauko wannan labarin jirgin ma da za a ɗauki shi shugaban na Venezuela zuwa kotu a gurfanar da shi tare da tuhumarsa da safarar miyagun ƙwayoyi.
Eh, to kaga wannan tuhuma da ake da safarar miyagun ƙwayoyi, wato ma ya fake da gana ne. Shi Trump ɗin ya san ba haka ba ne ba, saboda da yau Nicolas Maduro ya yadda Amurka ta tabbatar da total control, iko cikakke akan man da ta mallaka. Kasan ita ce na 23 a duniya a danyen mai a crude oil. Da ba da shi Trump ɗin ne zai jagoranci kamfen ɗin watsi da dukkan wani allegations na ƙage da zargi da za a yi wa shi Maduro a kai. Gashi nan ka gani maka shi. To wannan wasu abubuwa ne da suke nuna zalunci karara, kuma babu wata doka a ƙarƙashin international law ko Geneva Convention ko diplomatic protocol a duniya da ya halatta abin da aka yi wa Maduro, saboda ba don kuma Venezuela.
Akwai cin zarafin da ya wuce wannan misali?
Babu.
A kama shugaban kasa a saka mai ankwa A ɗauke shi.
kaman kaman kasa.
Sannan mutane suna ta tambaya, wai ina dakarun sojin Venezuela? Ba a ji sun yi wani katabus Domin kare shugaban
To, abinda yanzu ka ce, ai yanzu kana ba da labari ka ce akwai Venezuelans Americans waɗanda suke America, waɗanda suka fito suna nuna cikakken goyon baya da abin da aka yi wa Maduro. Kuma bayan Maduro nationalist ne, ɗan kishin ƙasa ne. To amma abin da yake faruwa, al'adar CIA ce ta baza mutanenta a cikin ƙasar da take da adawa da shugabannin da suke mulki, ta tabbatar da control ɗin cewa waɗannan agents ɗin nata da suke wannan ƙasa suke yaƙi da shugabancin da yake kai, suna yi ne domin su taimaki Amurka kan biyan bukatarta. Ko wannan na Venezuela ɗin da aka yi makonni 3 da suka wuce, akwai wani labari da jaridar Washington Post ta buga, ta ce akwai wani conspiracy theory guda da akwai wata makarkashiya wadda suka hango cewa a daidai lokacin da suke ba da report ɗin, based on CIA sources. Ka san a manyan jaridan Amurka irin su New York Times, irin su Washington Post, suna da majiyoyi da yawa a cikin ƙungiyar leƙen asirin ƙasa ta CIA, har ma da Mossad na Isra'ila, wanda suka samu labarin cewa ana nan ana recruiting ɗin 'yan ƙasar Venezuela domin a gina ƙiyayya da fandarewa akan tsarin tafiyar Maduro, wanda kuma da yawan su, inji jaridar, ta ce an ɗora su a payroll ɗin CIA, ana biyan su kuɗi, wanda kuma al'adar Amurka ce amfani da kuɗi, amfani da 'yan ƙasa domin kifar da gwamnatin da ake gaba da ita. Ko shi Musaddiq da na ba da labari na Iran, shi ma CIA ta yi recruiting ɗin 'yan Iran ɗin a cikin sojojin ƙasar, aka ɗora su a payroll ɗin CIA. Ko Ayatollah Khomeini da ya jagoranci juyin juya halin da aka yi na Islamic Revolution na shekara ta 1979, an yi haka. Illa iyaka resistance aka samu, bijirewa aka samu daga su Revolutionary Guards ɗin, waɗanda suka tsaya kai da fata cewa dole Sarki Sha ta tafi ila yau malƙiyama, irin ta ba za ta dawo ba. Kuma suka tsaya akan bakansu, suka yi abin da ake kira effective sensitization, suka wayarwa da al'ummar Iran kai domin su fahimci haɗarin kasancewar mulki ga mutane irin su Sarki Shah Reza Pahlavi. Saboda haka duk inda ka sani a ƙasa, a Najeriya masu, idan ka duba classified, declassified information ɗin da CIA ta saki, wani labarin da nake baka, abin da ya faru lokacin Murtala da irin zaman doyar da manjan da aka yi da abin da ya kai shi ga rasa gwamnati har ya kai ga masa kisan gilla, duk sun fito da cikakkun bayanin yadda abin ya faru. To saboda haka in ka duba, akwai ƙasa guda ɗaya da ka lissafa wadda tana cikin watch list ɗin shi Donald Trump. Ai ka faɗi Cuba. To duk mutumin da yake Cuba a shekara ta 1961 yana gani, yana ji, yana da memory, sai iya tunawa, sai yau ya yi kuka da hawayen shi.
Saboda amma tsarin da ake tafiya misali a Cuba lokacin Fidel Castro, za ka iya cewa gurguzun da ake yi na daban ne da wannan ɗan uwan nashi Raul Castro.
A ai na ɗauko tafiyan ne ba dan ka katse ba, ai ɗauko abin ne dilla dilla. Saboda shi Castro a wannan shekara ta 1961, Castro yana ɗaya daga cikin shugabanni na wannan yanki wanda ya fi kowa zama ƙashi a makogaran duk wani shugaba na Amurka.
Ba shi ka kalli motar da aka Daga jirgi.
Tun na gani. Kwarai da gaske.
Mai saukar ungulu.
Gashi nan a court premises din gashi.
An zo an saka shi a irin motar nan da ake ce mata Black Maria.
Eh, shiga ba biya.
Eh, shiga ba biya.
Eh, fita ba na
Yanzu an ɗauke shi an ɗora shi akan wannan motar inda za a tafi da shi.
Kwarai da gaske, duk ina gani. Wannan abin takaici ne. To a wannan lokaci na Castro ɗin, kamar yadda kake faɗa, tsabar gurguzu da duniya tana ana tsananin gaba da Rasha, ana yaƙin aƙida, abin da ake kira ideological war. A wannan shekara sai da America, sai da Rasha ta ɗauko ICBMs, makamai masu linzami, intercontinental ballistic missiles, waɗanda za a iya ɗora musu kundan nukiliya a kai su kai hari, kuma suka kar pointing suna kallon major American cities har da Florida a ciki, a wannan invasion da America aka yi na biofix wanda Cuba ta kai. Kuma a wannan lokacin, saboda tsananin an san duniya da gaske ake yaƙin cacar baka ake da nuna ƙarfin, lokacin da John F. Kennedy yana shugaban Amerika, hankalin sai tashi ƙwarai da gaske, sai da ya nemi ɗauki daga duniya, ya ce ai saving ɗinmu daga wani hadari, ya ce muna fuskantar abin da ake kira annihilation, kauta al'ummar ma daga doron ƙasa, saboda ƙarfi irin na Rasha da barazanar shugaban nan lokacin Khrushchev yana mulki a Rasha. Kaga a wannan lokaci ai Cuba sai ta samu gata.
Kuma duk ƙasashe da suke communism na gurguzu, su ma sai suka samu wannan gata. Amma yau an waye gari, saboda America ita ce 'yan sandan duniya, kamar yadda na yi emphasizing lokacin da muke shirin ban kwana da ƙarshen shekarar da ta gabata ta 2025, yau ga abin da yake faruwa. Yau ga shi wannan yanki na Latin America ɗin gabaki ɗaya, wanda ta bai yadda da scriptin America ba, ba zai iya kai labari ba. Abinda kuma Trump ɗin ya fara manuniya ne ga sauran ƙasashen da suke wannan yankin na Latin America.
Kasan Petro ɗin na Colombia ya fito ya ce ya kamata a ce ƙasashen da ke Latin America su haɗa kansu domin ganin cewa sun kawo ƙarshen wannan matsalar. Wato wannan yana da alaƙa kenan da shi ma wannan buƙatar da yi na su haɗa kai yana da alaƙa da wannan barazanar da aka fara mai kenan a
A to ai abin nan ne da ake cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama wuta, ka shafa mana ruwa. Yanzu duk shugabannin nan da ka sani na Latin America, kowanne a cikin tsoro yake. Waɗanda suke da arziki, arziki irin wanda Amurka take buƙata, dole ne su shiga taitayensu. Yanzu kaga Venezuela ɗin nan babban misali ne ga nuna yaƙi da kuma duk wani shugaba a yankin Latin America wanda bai yarda ya bi Amurka ba. Ɗauki ma Latin America tana da alaƙa da Amurka. To kamar mu fa da barazanar da Trump ɗin yau gwamnatin Najeriya akan cewa za a kawo Najeriya hari, ai duk magana ce ta kasuwar buƙatar tattalin arzikin ƙasa. Kamar yadda na sha nanatawa, yayi ne ba dan ya kawo harin gaske ba, hari mai amsa sunan shi, yayi ne domin ya auna imanin shugabannin Najeriya lokacin da Amurka ta faɗa ɗimuwa tattalin arzikin ƙasa. Shi yanzu abin nan ne da ake cewa wanda ruwa ya ci ko takobi ka miƙo masa sai ya kama, dan gani yake zai iya kuɓuta daga ciki.
Yanzu dai ba bashi an gama da Venezuela, wadda aka bata muƙaddashiyar shugabar ƙasa a wannan lokaci, Delcy Rodriguez. Magana da ta faɗa shine da tana ɗaya daga cikin waɗanda ta bugi ƙirji ta ce ba za su amince da wannan abin da ƙasar Amurka ta yi wa ƙasar ba. To amma daga baya-bayan nan zuwa yau da safe, bayan da aka tabbatar da ita a matsayin ita ce za ta kasance muƙaddashiyar shugaban ƙasa, sai ta canza magana, sai ta koma tana magana akan cewa za su ci gaba da zama tare da Amurka, tare da bin dokokin da Amurka ta gindaya domin tabbatar da zaman lafiya a ƙasar Venezuela. Don haka an gama da wancan shafi, yanzu sabon shafi ke.
Kwarai da gaske, to ai ƙwarai da gaske.
Haka sai abin da Amurka take so yanzu a Venezuela.
Kwarai da gaske, sabon babi aka buɗe a Venezuela, sannan kuma by extension sabon babi aka buɗe a yankin Latin America.
Sai abin da aka yi.
Kwarai da gaske. Lokacin da Jean Claude Duvalier yana mulki a Haiti, shi ma ya fuskanci irin wannan matsala da irin arangamar da ya da hukumomin Amurka, White House, har ma suke cewa muna gaya maka sako, duk wata ƙasa da take yankin Latin America a ƙarƙashin tafin kafar mu take.
Misali kamar abin da ɗan gidan Maduro ya buƙata, ɗansa ya fito ya ce ya kamata su fito su nuna rashin amincewa al'ummar ƙasar su gudanar da zanga-zanga. Kana ganin haka zai yi tasiri?
A yana da wahalar gaske. Idan ka riga ka duba, ai magana gudanar da zanga-zanga ta ƙare, tun da gashi dai ga shugaban ga matarsa suna hannun hukumomin Amurka. Kuma duk wanda zai gudanar da wata zanga-zanga a ciki, tasirin da ba zai yi ba a nan shine ita muƙaddashiyar wadda aka ba ta rikon gwamnatin a yanzu, aka ga ta fito ta yi pledge loyalty to America, ta nuna biyayya ta ga Amurka. To yanzu duk wasu ƙungiyoyi na dissidents na wanda za su bijirewa abin ba za su fuskanci abin da daɗi ba. Amurka za ta yi amfani da wasu daga cikin waɗanda ta ɗaure musu gindi suka taimake ta a halin da ake ciki, kuma su zo su yi diran mikiya akan waɗanda suka yi adawa da abin. Ko sun yi, ba za su yi nasara ba. Ai magana ta riga ta ƙare, saboda shugabansu an masa kamu irin na kazar kuku. Kuma gashi ana nunowa a teles na duniya, kowa yana gani. Mu kanmu da muke nan a wani sashi na duniya muna ganin abin da yake faruwa.
Saboda haka da ta faɗa cewa ta Cewa ta yi wai we consider it a priority to move toward a balanced and respectful relationship between US and Venezuela.
Mai cike ita Rodriguez. To suna kallon Eh, sai ƙwarai ko tana kallon wani abu ne wanda yake a abin da suke ba muhimmanci, cewa mu matsa kusa mu tabbatar da cewa an samu daidaito na alaka tsakanin ƙasar Venezuela da America.
Ta riga ta mika.
Kaga wannan ya nuna total submission ne.
Shikenan, an gama da
Ya abin da ake buƙata. Kuma shi Trump yanzu abin da yake buƙata, kamar yadda na faɗa lokacin da muka shirye-shiryen ƙarshen tsohuwar shekara.
Nake cewa duk central issue din abin guda ɗaya ne, shine buƙatar tabbatar da iko akan arzikin ƙasar Venezuela.
Kuma shine man fetur.
Eh, irin mu ma da suke barazana yanzu, kaga idan ka duba zai zama izina ga ƙasashe na duniya waɗanda suke da arziki, musamman arziki irin na mai, cewa irin wannan kutsen da Amerika take, ba ma wai a Latin America ɗin ba, ba inda ba ta yi a duniya. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kaga hukumomin Saudi Arabia da irin su Jordan da ƙasashen yankin Gulf waɗanda suke ɗanyen ganye da Amurka suke taka tsantsan gudun irin wannan abu, saboda domino theory ne, wani tsari ne na takanin takaka. Kuma wannan wani abu ne wanda yake da tsoratarwa ƙwarai da gaske. Shi yasa kaga sarakunan yankan nan na Gulf region da ke Middle East suke tsoron sabawa Amurka, saboda gudun wannan scare ɗin, tsoro na regime change, na sake gwamnati da sake shugabanni.
Nicolas Maduro ya isa kotu, gashi nan yanzu an kawo shi court house din a birnin Eh, kasan da can Alan Fish ne yake ɗauko rahoton, yanzu kuma ga wata Christine Salomi ya karɓa daga nan kotun kenan.
A nan New York.
Wataƙila muna kasancewa tare da su mu ga ya turka za ta ci gaba da kasancewa.
Ka san wannan labari ne da ake kira developing story.
Gaskiya ne.
Labari ƙwarai da gaske wanda yake haihuwa ƙwarai da gaske.
za a ci gaba da ganin yadda To Allah ya samu dace. Baba, barazanar Trump ga ƙasar Iran idan har aka ci gaba da halaka masu gudanar da zanga-zanga. A rahoton da nake bibiya ya zuwa jiya, tunda kasan ita ma ƙasar Iran tana da nata tsarin wajen fitar da rahotanni, ba dole ba ne ko menene yake faruwa Duniya sai ta san abubuwan da yake faruwa.
Kwarai, akwai censorship sosai. Dama haka tsarin su yake.
To a kusan a rahoton da nake bibiya ya zuwa jiya, ana magana akan cewa kusan mutane guda 16 ne suka mutu sakamakon ita wannan zanga-zanga. Watakila alƙaluman da ita Amurka take samu ya iya bambanta da abin da ita ƙasar Iran take fitarwa.
Kwarai da Iran take fitarwa.
Amma an kashe ma dakarun soja guda ɗaya kamar yadda su suka faɗa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Babash, wannan barazana da aka yi wa Iran, kasan shugaban ƙasar Iran ya fito ya ce Amurka fa ba ruwanta da abin da yake faruwa a ƙasar Iran. Sannan shi kuma shugaban addini na ƙasar Iran,
Ayatollah Ali Khamenei,
ya fito ya yi wasu kalamai, ya ce eh, ba matsala ba ne al'umma su ci gaba da gudanar da zanga-zanga na nuna damuwarsu akan wasu daga cikin abubuwa da ya shafe su kai tsaye, musamman abin da ya shafi tattalin arziki da matsala ta tsanani na rayuwa.
Amma
Ya ce amma fa su sani cewa duk wani abu da zai kawo wa ƙasar Iran matsala ba fa za su amince da shi.
za su Kwarai da gaske.
Kalaman da shi ma kam na iya yi magana ke.
Kwarai, kuma na yarda da shi.
Ga wannan barazana ta Amurka.
Kwarai da gaske. Barazana Amurka.
Ya samu dama a Venezuela, ya yi wa ƙasar Mexico yanzu haka barazana cewa A Colombia, akan cewa abin da ya faru a Venezuela zai iya faruwa a Colombia.
Da Colombia kanta.
Ya wa Iran su ma barazana.
Nasu ba zai aiki Iran ba Colombia ba ce, Iran ba Mexico ba ce ba, Iran kuma ba duk wata ƙasa da take yankin Latin America ba ne ba.
za ta kasance a Iran?
Iran ta fi gaban haka. Na Iran babba ne. Duk wannan abin da ake a Iran ba zai iya girgiza kafafun shugabannin Iran ba, musamman wanda suka yi juyin juya hali. Yana da wahalar gaske. Ai ita Iran ai ta fi gaban haka, saboda abin da ake duba yanzu, idan ka dubi yankin Middle East gabaki ɗaya, babu ƙasar da take da ƙarfi irin Iran. Saboda in ka duba za ka ga ƙere-ƙeren makaman da suke yanzu, duk missiles nan da kake ganin an jefa a Isra'ila, yara ne masu ƙuruciya, 'yan matan da ba su yi auren fara ba su suke kera wannan missiles na Iran. Kuma sannan idan ka riga ka duba ita Iran, ai ta zama abin nan da dan alalo wani mawaki yake cewa wai gunguman dutse ne baka turuwa kungurumi, ba za ka iya tura shi haka ba, kawai ka wurga shi kamar yadda yara suke tura gare gare. Saboda ita Iran ta shirya kuma tana da wani tsari wanda yake a duniya yau ta zama gagarau a yankin Middle East. Wannan tsoratarwar da Trump yake, Trump ya fi kowa sanin menene Iran. Da Iran kan wallasa ce lokacin da ake faɗa da Isra'ila da Iran, me yasa Trump ya bada umarnin cewa Isra'ila ta daina kaiwa Iran hari?
Ai watakila bayan yana tunanin ya cimma burin abin da yake so ya cimma.
Ba wannan bane.
Bayan har-haren nan da ya kai masu zafi guda biyu.
Ba wannan bane ba. Ai tsoro shi Trump ya ji East, ba ƙasar da ta san sirrin kadarorin Amerika da suke Middle East kamar Iran. Da ta fara kai hari Qatar a sansanin sojanta, lokaci guda da suka lissafa mummuna asarar da suka yi, duk da sun ɓoye, ba su ga duniya ga irin asarar da suka yi ba, daga lokacin ya ce to Isra'ila ta tsaya haka, saboda abin da yake gani, muddin Isra'ila ta ci gaba abin da take, to duk dukiyar da take Middle East ta Amerika sai ta hallaka. Kaga inda Iran karfinta bai kai ba ko karanta bai kai tsaiko ba, to wannan abin da ba zai dore a haka ba. Kuma in ka duba mummunan hari na martani da Iran ta kai wa Isra'ila, ya fi gaban a ɗauke shi da sauƙi. Kuma yanzu duk ya kamata ya sani su tsarin Iran ne. Akwai ɗaya daga cikin wanda revolutionaries ɗin waɗanda suke wannan juyin juya halin lokacin da Ayatollah ya jagorance su aka samu nasara. Washington Post ta yi magana da ɗaya daga cikin na hannun Khomeini ɗin, a inda yake cewa mu daga lokacin da Amerika ta kimta ido tana nuna mana barazana, daga ranar muke shirya tsarin yadda muke mai da martani. Daga lokacin, yanzu ba ta yi musu barazana ba, to yanzu Iran ta shiga cikin shiri gadan gadan, saboda based on wannan abin da na hannun damar Khomeini din ya taɓa faɗa a shekara ta 1979, har yanzu manifesto din nasu, manufar tasu ta canja ba. Kuma ko da sauyin gwamnati aka samu, ka san ita tsarin Iran, shugabannin addini, spiritual leaders, su suke da ikon karkata ragamar shugaban siyasar da mutanen Iran nan suka zaɓa, tunda kaga gwamnatin Musulunci suke, shari'a law ne, kuma babu compromise, babu ba da kai bori ya hau. Su barazana ba ta ba su tsoro. Yahudawa su suke gudun mutuwa in certain instances, a lokuta daban. Su kuma Iran tare ma suke da suna neman shahada. Shi yasa ɗaya daga cikin abin da yake firgita su ƙasashen yammacin duniya, musamman Yahudawan ƙasar Bani Isra'ila da American sun gaba da. Saboda haka wannan barazana su ɗauka kawai Colombia su kaiwa da sauran ƙasashen yankin Latin America, amma ba ta da wani tasiri, ba ta da wani abu da za ta yi akan mutanen Iran. Kuma ina mai baka tabbacin cewa in yau America ta yi amfani da wata dama ko ta yi amfani da ƙasar Bani Isra'ila by proxy, aka yi irin abin da aka yi wa Iran a kwanakin baya, to martanin da Iran za ta mai da martani sai ya fi wanda ta mai da akan Isra'ila na baya. Kuma wannan zanga-zangar da ake ba za ta iya canja manufofin su masu juyin juya halin akan irin tafarkin da suka ɗauka na cewa ba za su yadda ba waɗansu tsiraru ko waɗansu ƙasashe, musamman Amurka, ta zo ta yi kutse a tsarin tafiya. Duk magana bone of contention, magana nan da ake fa, mallakan makamin kare dangin da Iran take so ta yi shine abin da ya kawo ita kuma aka tsangwame Iran din, wanda kuma tana nan akan bakanta, kuma tana nan akan tabbatar da cewa sai ta cimma burinta. Ko mutane ne wanda ba sa revealing secret ɗinsu, su ma su fito duniya su gaya media su ce ga nan mun yi kaza, yanzu muna stage na kaza, za mu yi stage na kaza. To wannan yana da wahala. Su kansu waɗanda suke ba da labarin ga matsayin da Iran ɗin ta kai, in Amurka tana kallon cewa Iran ga abin da ake gani ta yi nisa wajen mallakar makamin kare dangi based on intelligence sources, kafofi ne na tattara bayanan sirri irin su Mossad da Amerika take alaka da su, suna gano sirrin halin da Iran ta kai a matsayin yadda ake ganin za ta iya kaiwa na cigaban da ta samu. Amma barazanar da aka yi Colombia da sauran ƙasashe na yankin Latin America ba ta yi kama da abin da zai faru a Iran ba, don Iran ba kan wallasa ba ce. America din da ƙasashen yammacin duniya sun san ko da suke fara.
Amma ba shi nan wasa-wasa ba shi magana akan wannan zanga-zangar tafiya take yi yau da gobe, kuma ga dukkan alamu watakila sai iyakacin abin da aka yi. Allah kaɗai ya san me zai faru a nan gaba. Kuma ga wannan barazanar da shi shugaban ƙasar nan.
Daga lokacin da ai da ita ma zanga-zangar da kake gani, ai daga ƙasashen yamma ake huro musu wutar, kuma ba bakon abu bane. Na ta faɗa faɗa a wannan shiri, ko lokacin da Ayatollah ya jagoranci juyin juya hali, sai da Amerika ta yi ƙoƙari ta yi amfani da 'yan barandanta a ga cewa revolution nan bai nasara ba. Kuma amma da jajircewarsu suka tsaya akan bakansu, sai da suka yi nasara. Su ma waɗannan wanda suka kirkiro wannan tsari na yin zanga-zanga, watakila wa'adinsu ne ya zo a irin wannan gabar, amma ba zai sa Iran ta shifting policy ɗinta ba daidai da kafa ɗaya.
Babash, ƙungiyoyi na ƙasashe na duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙungiyoyi irin su EU, ƙungiyoyi irin su ECOWAS, ban dai ji daga Tarayyar Turai ba. Dukkanin waɗannan da ƙasashe masu faɗa a ji da sauran ƙasashe ɗaiɗaiku na duniya sun yi Allah wadarai da abin da Amurka ta yi a Venezuela. Ganin musamman yadda aka nuna Shugaba Nicolas Maduro bai isa ba, aka zo aka tafi da shi. Majalisar Ɗinkin Duniya dai Allah wadare ta yi. Ƙasashe rashin jin daɗin su suka nuna. Ƙungiyoyi irin na su AU, ƙungiyoyi irin na su ECOWAS nuna rashin jin daɗin su suka yi kawai akan abin da ya faru. Ƙasashe 195 da ke faɗin duniya yanzu sun zama ƙarƙashin Amurka kenan.
Ah, to idan wannan ba wannan ka ce sun yi Allah wade. Su kuma Majalisar Ɗinkin Duniya mai kace sun yi? Su suke Allah wade ko? Me AU ta yi?
Su ma duka kusan kalamai
Duk haka zai tafi. Ba zai iya canja matsayin da Maduro ya samu kansa a cikinsa ba. Wani tasiri za su yi amfani da shi wajen tabbatar da cewa an mai da Maduro ya hau kujerar mulkinsa a Venezuela?
Me ya kamata waɗannan ƙasashe guda 195 na duniya su yi domin kada irin abin da ya faru a Venezuela ya faru da irin waɗannan
Abu ɗaya ne ya kamata su yi. Ai akwai abin da ake kira diplomatic backlash. Akwai bijirewa ta fuskar diflomasiya. Su ce to yau tunda Amurka ita ce ta hau kan siddin dokin tafiyar da duniya, mu tare mai mata tawaye. Kowa ce yanke huɗu diflomasiya da Amerika din ya gani. Amerika za ta rabu gida 190 da wani abu ta yaƙe su ɗaya bayan ɗaya. Da za su ci ne all, amma in sun kare kawai a verbal condemnation na baki ba zai taɓa yin aiki ba. Kuma in ka ce Majalisar Ɗinkin Duniya, ni ban ɗauki Allah wadaran da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi a matsayin yana da tasiri ba, saboda yau Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙarƙashin wato total control take na ikon Amurka. Su wane ne Majalisar Ɗinkin Duniya? Amurka ɗin ce. In ka ɗauko waɗanda suke da girman iko na veto power, waɗanda suke da kujerar naƙi suke cikin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, idan ka duba ai uku suna da rinjaye a kan biyu. Kaga akwai Rasha, kaga akwai China, kaga akwai Faransa, kaga akwai Birtaniya, kaga akwai Amurka. Amma wannan guda uku, yan uku wanda nake kira troika, ai su suke faɗar abin duk da za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma will ɗin suke prevailing, ikon su ne ke tabbata. Majalisar Ɗinkin Duniya in ta yi condemning, to ta ce a dawo da Maduro ɗin a gani mana. In Maduron zai dawo a Venezuela, su kuma su ce a janye, a withdrawing ɗin wannan accusations ɗin na zargin a laifukan fatauci da miyagun ƙwayoyi da aka yi wa Maduro ɗin.
Kana ganin idan ƙasashen duniya suka haɗa kansu, misali, watakila ma mu fara daga yankin Latin Amurka, tunda abin da shugaban ƙasan Colombia ke dan ya faɗa shi ma yake nema ya zama masa ɗan zani. Misali, a ce ƙasashen ma da suke yankin Latin Amurka Su yi tawaye, sun haɗa kansu.
su tawaye. Eh, da za su yi haka ɗin. To amma babban abin da yake faruwa shine, ka san daga lokacin da aka ce an saka maka psychological fear, tsoro a ruhin zuciyarka, to daga lokacin da aka ce a zo a zauna a yi magana da murya ɗaya, za a iya samun wani tendency na waɗanda aka zauna da su ɗin, saboda neman gindin zaman, ganin cewa tabbatar kujerarsu, tabbatar irin zaman doya da manjan da suke da Amurka, matuƙar suna da shi, su ma ba su da tabbas, wasu ne za su ware. Diplomasiya tana tattare da munafunci, akwai diplomatic hypocrisy. Za a iya amfani da wannan ɗin, kuma waɗanda aka zauna da su ɗin aka ce ai tawayen, su za su koma su gaya Trump ɗin cewa da wanda kasawa ne da kasawanci da shugabawa ne su suka ce mu tare mu yi maka bura'a. Daga nan kuma an ɗauki hanyar da za a tara waɗannan shugabannin gajiya don waɗanda suka yi taware ɗin su samu gindin zama da ɗorewa kujerarsu. Su ma ba za su iya ba.
Kamar abin da Rodriguez da yake da ta fito ta yi Ta ce ba za mu amince Yanzu kuma ta fito ta mika kai.
Eh, kamar wanda Da ta kaji ko? Eh, ba za mu, kamar gaske. Eh, ƙwarai da gaske.
Da an ba ta karagar mulki.
Tunda an ba ta karagar mulki. Saboda haka su kansu ƙasashen Latin America din ba za su iya ɗaukar unanimous decision ba, ma'ana mataki na gabaki ɗaya wajen yi wa America tawaye ba, ba za su iya ba, ina shakka.
To Allah ya kyauta. Ma sauraro, za mu ci gaba da bibiya tare da ganin me zai ci gaba da faruwa, musamman a abin da yake faruwa a Venezuela da watakila abin da za a iya gani a ita kanta ƙasar Colombia din, da ma barazanar da aka yi wa Iran, da ma abubuwan da ke ci gaba da faruwa a sassa daban-daban na duniya. Ka san mu ma duk da harin da Amurka ta kai a can garin Sokoto kwana biyun nan, kuma an ci gaba da ganin har-hare a sassa daban-daban na ƙasar nan.